Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da ci gaba da karanta muku wannan littafi mai suna Ba Tabbas, mallakar Khadija Sabi'u Yahaya. An gama yi wa kowa, saura mutane huɗu suka rage: Zaki, Yar, Ghost wato Shu'aib, sai kuma shi kansa uban gayyar da ya kawo shawarar kuma ya zama shine babban mai ba da shawara a ƙungiyar, kuma kusan a ce matakin Chobra na musamman, domin ba ƙaramin ji da shi Chobra ke yi ba. Da hakan kuma ya haddasa ƙiyayyarsa mai tsanani a zuciyar Zaki. A ganinsa son kai Chobra ya nuna. Ya za a yi ma a ce daga zuwan Zan, yaron da ko wata guda bai cika a cikin ƙungiyar ba, shine za a bashi wannan matsayi yana yin abin da ya ga dama? Zaki ya fara tunanin neman mafita a gare shi, domin ba zai taɓa lamun ganin Zan a sama da shi ba. "Ghost, saura kai," Zan ya faɗa yana yar dariya. Ya ɗan tare kuma da duban Shu'aib ɗin da ke zaune saman wata tulip chair yana sarrafa system cike da tsantsan ƙwarewa. Ganin kamar bai ji ba ya sa Zan, da yake yana ɗan shakkarsa tun lokacin da ya yi ma wani mamba da ya bar ƙungiyar Classic kisan gilla, kuma ya lura shi na daban ne a ƙungiyar, kuma aikinsa ya fi a ɓangaren na'ura, sannan ma ba da koyaushe yake ganin sa a region ɗin ba, ba kamar sauran mamba na ƙungiyar ba, shi yasa yake ɗan shakkarsa. Daɗi da ƙari shi ɗin ba wasa, shine lakabin cikin ƙungiyar yake Ghost. Komawa gurin Zaki yayi yana faɗin, "Ina gaya maka fa Zaki, saura kai." Wani ɗan iskan kallo Zaki ya watsa masa ba tare da ya tanka masa ba. "Shege mutumina, kana wuta da yawa ba," cewar Yar yana dukan kafaɗar Zan yana kuma sakin dariya mai sauti. Murmushi kawai Zang yayi ba tare da ya tanka mishi ba. Duk wannan abu da ke faruwa, Chobra yana daga saman wata side chair zaune, idanunsa a limshe, yana nazari akan abin da ya gama yanke wa zai aiwatar a gobe. "Boss, ga waya ka samu daga Madam Sana'a," cewar wani daga cikin ma'aikatan region ɗin da ya ƙaraso wurin riƙe da salula a hannunsa. Yayi magana da ya sa Chobra buɗe ido da sauri tare da ware sa a kansa jin sunan da ya ambata, ya ce, "Rabu da ita kawai, wannan ba ta da tabbas," ya faɗa tare da sake mayar da idon nasa ya rufe. Ma'aikacin yana shirin amsa masa suka ji tafiya da ya karaɗe wurin tare da sautin takun takalmi mai tsini da yake ƙarasowa yana matsowa inda suke, alama mai tafiyar wurin su yake tunkarowa. Ghost ya saki murmushi, idanunsa akan system da ke gabansa ba tare da ya juya domin kallon ko wace ce haka ba, domin kuwa ya riga ya gane wace ce kuma ya san za a yi haka, domin haka take lokacin da ba a yi tsammanin ganin ta ba, ita kuma a lokacin take bayyana. Yana da tabbacin Chobra ya yi tunanin ta zo ne sannan ta kira wayar shi, yasa ya faɗa abin da ya faɗa. "A haba dai, tabbas kuwa ba ni da tabbas, shi yasa na yi maka bazata a yanzu." Kyakkyawar budurwa da kallon farko zaka yi mata fuskar ta ka fahimci hasken fatar fuskar ta ba na tsakani da Allah ba ne. Budurwar ba za ta haure shekaru 27 ba, doguwa ce ba can ba. Kana ganin ta kaga ƙarfar mace da ta sha training ta ƙoshi, sai dai yanayin jikinta ba mai ƙiba ba ne cancan irin na ƙarfafan mata, da alama tana kula da shi yadda ya kamata. Baƙin crazy jeans ne a jikinta wanda in baka sani ba za ka iya tunanin da gaggan aka yayyanka shi. Sai riga mai dogon hannu ita ma baka da ta ɗaura coat ta mata mai mukulli a baya, babba a tsakiya a samanta. Hannunta ɗaya tsadaddan wristwatch ne, yayin da ɗayan yake sanye cikin bracelet ash color wanda aka yi mai yanka-yanka na style ya kasance kamar dai chain. Idanunta a makale cikin wani glass black up sweep black hair nata kuwa ya zubo har gadon bayanta, da alama gashin har da ƙari. Tight high boot ne a kafafunta da suke ba da sautin ƙara da ta taka kafarta. Ƙaramar bindiga ta ciro daga wurin da aka tanada mai kamar aljihu a jikin coat da ke jikinta tare da wayarta da kai tsaye bana ce ga sunan kamfanin da suke kera ba. Ajiye su ta yi saman desk da ke gabanta, sannan ta zauna tana fuskantar Chobra da zuwa lokacin ya buɗe idon nasa yana dubanta. Taɓe baki ta yi idan ta san duban me yake mata. "Hi guys, how far, long time," ta faɗa tana duban su Zaki bayan ya harɗe hannu a ƙirjin tana sakin murmushi. "Hello Sana, ya da dawowa haka ba sanarwa?" cewar Zaki. "Bar kai dai, kewar ku ne sanadin hakan, ko da yake na lura ba kuma yi kewata ba." "Haba dai mu asuwa, aikin zo ne akan gaba, domin Chobra yana da buƙatar ki da wannan kaifaffen tunanin naki." Ta saki murmushi tana yi ma Chobra kallon gefen ido jin abin da Zaki ya faɗa. "A haba dai, eh gaskiya fa," Zaki ya faɗa. Mayar da dubanta akan Yar ta yi. "Okay small, ka girma fa, to ya rayuwar ne, ya yau?" Banza Yar ya mata yana muzurai, ya tsani ta kira shi da wannan sunan da ta raɗa masa nasa tun lokacin.
Da Zaki ya kawo shi cikin dabar a shekarun baya. Ai da ne wannan sunan, yanzu kam ya tashi daga ɗan small, sai dai ki kira shi da Ganglot. Da sauri ta duba saitin da ta jiyo magana domin bata lura da mutum ta wurin ba. Sai da gabanta ya buga na ganin kasancewar ba ta taɓa ganin shi a zahiri ba sai ta waya a hoto. Domin tsawon shekaru 2 kenan rabanta da garin Kaduna da ma region ɗin, domin ta koma ƙasar Spain da zama domin cika wani ɓangare na burinta, kuma ta cika domin ta samu nasarar lashe gasar mata na boxing na duniya da aka gudanar a ƙasar bayan shafe tsawon shekaru da ta yi tana samun training. Daga ƙarshe ta samu nasara a gasar da aka gabatar a watannin baya. Shine bayan komai ya lafa yanzu ta dawo ƙasa Najeriya, kuma cikin mahaifarta Kaduna, sannan kuma cikin duniyar ta sarƙar Gangs Region. Murmushi ta yi kana ta ce, "Shu'aib ko, as known as Ghost." Jinjina mata kai yayi, still bai ɗago ba da kansa ba ya kalle ta ba. Hannu ya kai gefensa tare da ɗaukar cup of mixed drinks ya sha. Haɗe bottom heavy lips nata ta yi a wuri guda tare da mayar da kallonta kan Zang da ke zaune a yanzu saman kan wata folding chair. Arzang ba ko na ce makashin sirikinmu, nice one. Ta faɗa tana ɗan duban Chobra tare da yin murmushi. "Menene damuwarka? Me kake shirin aikatawa a gobe baka sanar da ni ba?" Cewar Sana lokacin da suka keɓance da Chobra. Duban ta yayi yana sakin wani murmushi da bata gane ba. Bata bari ya ce komai ba ta ci gaba da faɗin. "Yanayinka ya nuna akwai abin da kake ɓoyewa. Ka san ko ka ɓoyewa kowa, really ni ba ka ɓoye min ba, right? Saboda haka now tell me what is wrong with you." Murmushi ya kuma yi, wannan karan yana shafa fuskarta. "Wato kin mayar da ni kamar wani yaro ba? Ba wai sarƙar lida ba, ki sani ba abin da yake damuna, in ma akwai already na gano bakin zaransa." Ya faɗa tare da janyo ta a jikinsa yana kissing neck ɗinta. "Okay, ina sauraron ka, menene kake shirin yi?" Ta faɗa tana ɗan ƙwace kanta, ba ta so ta biye masa duk da cikin ofis ɗinsa da ke a region ɗin suke. A can kuwa ɓangaren Arman da Kalisa, daidai ya kammala fakin motar nashi ƙirar Tesla a madaidaicin parking lot da ke a gefe a cikin bungalow cottage ɗin, ya buɗe murfin motar tare da fitowa, ya ƙarasa ɗaya side ɗin tare da buɗewa, miƙa mata hannu cikin cool voice nasa saying, "Fito kin ji, mun ƙaraso gida." Miƙa masa hannun nata ta yi, ya haɗa da nasa tare da taimaka mata ta fito daga motar. A hankali take taka kafafunta sakamakon yanayin jikinta da babu ƙarfi sosai. Haka suke tafiyar a tare har suka ƙarasa entrance na gidan. Turo ƙofar yayi domin ya ga alamar a buɗe take. Da hakan ya bashi dama da tabbacin Faɗuwa tana nan bata fita wurin aiki ba. Dama kuma hakan yake so. Shiga ciki suka yi da sallama. Faɗuwa da ke kwance saman sofa mai mazaunin mutane uku, hannunta a riƙe da wayarta. Seems like she is doing something important. Trouser swept pant pink color ne a jikinta, sai riga top sleeve Juliet medium layers. Hair nata da tsayinsa ba cancan ba yana barbaje sakamakon kanta da babu ko ɗan kwali. Miƙewa ta yi da mugun sauri tana jifar da wayar hannunta a saman two-seater, jin muryar da take tsimanyi ji a kullum. Da saurinta ta ƙarasa wurinsa tare da yi masa quick hug. Tsabar zumuɗi tare da farin cikin ganinsa yasa bata ma lura da budurwar da ke tsaye gefenta ba. Raba jikinsu yayi yana dubanta cikin nazari, ta ɗan rame kaɗan ga alamun damuwa bayyane saman fuskarta. San bai yi tunanin za ta damu akan rashin sa har haka ba. "Faduwa," ya kira sunanta cike da nishaɗi ganinsa ne Sila ta ce, "Na'am my husband." "Ka yi haƙuri, ka yafe min kenan tun da ka dawo gare ni. Na gode Allah, zo mu shiga daga ciki ka yi wanka ka huta, na san ka kwaso gajiya." Ta faɗa tana ƙoƙarin kama hannunsa like a little kid, duk a ƙoƙarinta na mantar da shi komai domin su shirya, tunda har ya daina fushin ya dawo gare ta daga yajin da ya yi mata. "No Faɗuwa, ba wannan ba tukunna," ya faɗa a dake, fuska ta mau ba tare da ko motsi ya yi ba. "To menene, haƙuri kake so na baka ne ko dai?" Ta kasa ƙarasa maganar sakamakon ganin wacce yake nuna mata. Ganin da ya yi seem like ma bata lura da ita ba, shi yasa ya nuna mata ita. Murmushin yaƙe ta yi, "La ka ce tare kake da Nana," but tsabar zumuɗi bata ma lura da ita ba. Ta faɗa tana ɗan duban yarinyar tare da mayar da kallonta gare shi. "No Faɗuwa, ba Nana bace wannan, hasali ma ban san sunanta ba. Taimaka mata na sakamakon kaɗe ta da na yi, kusan sati 3 ta ɗauka tana jinya, sai yau kuma aka sallame ta daga asibiti. Shine na kawo ta nan kafin na gano suwaye iyayenta." Hannu biyu ta harɗe a ƙirjinta tana yi masa wani irin rikitaccen duba. Tun lokacin da ya fara maganar, tsananin mamaki da kuma takaici tare da kuma kishi da ya rufe mata ido ya sa ta gaza sauraron bayanin nasa yadda ya kamata. Ganin da ta yi yayi shiru alamar ya gama ne ya sa ta buɗe bakinta da ke cike da masifa ta fara magana. "Jira, wai ma menene abin da kuke nufi ne? Iye Arman da kake wani faɗa min kaɗe ta kai. Fi sabilillahi.
Banda ka mayar da ni wata shaka tafi kawai don ka kaɗe ta shine za ta kwashe tsawon sati 3 tana jinya? To ko dai murƙushe ta da motar kai ban sani ba. Ta yi masa tambayar tana riƙe ƙugu, idanunta fes a kansa. Shi kuwa Arman da tsananin mamaki ya kusa karshi a wurin, da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Faduwa, ki dakata fas ki fara saurara na." Ɗaga masa hannu ta yi a bala'yance, shi kuwa ya wage baki yana dubanta a tsananin mamaki. "Haba mana Arman, kar ka raina min hankali mana, wai ma yaushe ka fara ƙarya ne da kuma kula-kulan mata? Yanzu fi sabilillahi wannan ficiciyar yarinyar sa'ar ƙaramar ƙanwar Kanana mai ta isa ta yi maka?" Maganar take without shame, ko girmamawa babu a gare shi. Tana tattaro duk wata magana ta zo bakinta ba tare da tauna maganar ba. "Wai wani hauka ne haka kike yi Faɗuwa? Ki fara bani lokaci mana na gama miki bayani." Katsai ta yayi da faɗin, "Wani bayani kuma zaka yi min Arman bayan abin da na gani kuma na tabbatar? To na rantse ba za ta sabu ba. Ko dai ka fitar min da yarinyar nan daga gidan nan ko kuma abin da ba zai yi ma kowa daɗi ba a tsakaninmu ya biyo baya." Ta faɗa a tsawace like kamar da sa'anta take magana. Arman da shi ma ya fara fusata ya buɗe baki zai yi magana, Kalisa da ta fara hawaye jin abin da wannan matar ke faɗa da duk wasu abin da take faɗa da turanci take haɗawa, amma ta fahimci komai. Wannan dalilin ya sa ta katse shi, sannan cikin sanyin muryarta ta ce, "Ka bari ya Arman, domin Anti Faɗuwa tana da gaskiya, ni kawai zan tafi kar na shiga tsakaninka da matarka. Sannan na gode matuƙa da ceton rayuwata da kai, Allah ya saka maka, kuma sunana Kalisa." Ta ƙarasa sunan da ta ji likitocin asibitin da suka baro suna kiransa da shi. Daɗi da ƙari kuma yanzu ta ji matarsa da ya kira da Faɗuwa ta kira shi da haka. Juyawa ta yi bayan ta gama magana ta nufi ƙofar da suka shigo ta ita domin ta fita. Da sauri Arman ya bi bayanta yana kiranta da sunan da ya raɗa mata tun a wancan ranar, duk da ya ji sunan da ta kira kanta da shi. "Kudura, ki dakata, baki san kowa ba a nan," ya faɗa lokacin da ya sha gabanta daidai ƙofar falon. "A'a, sunana Kalisa ne ba Kudura ba," ta faɗa a hankali ba kuma da ta bari ta haɗa ido da shi ba. Tuntuni take wannan ƙoƙarin domin ba ta da burin shiga rayuwar kowa a yanzu, shi yasa hatta da doctor and nurses masu kula da ita a asibitin da ta yi jinya babu wanda ta yarda suka haɗa ido. Girgiza kai yayi tare da kamo hannunta ba tare da ya ce komai ba ya fice da ita daga falon. Ita kuma ta bi shi tamkar raƙumi da akala. Wata doguwar tsaki Faɗuwa ta ja cike da takaici, tana ganin wannan sabon salon rainin hankali da Arman ya zo mata da shi kawai don ya kuntata mata. Zama ta yi da bas da ita saman wansita tana tunanin mafita. "Ina ne zaka kai ni? Ka bari kawai zan je wurin Anti Kubura, na san ita ba za ta wulaƙanta ni ba," Kalisa ta faɗa tana janye hannunta daga nasa lokacin da suka isa wurin motarsa. "Kar ki damu, ni da kaina zan kai ki wurin antin taki, amma yanzu ki bari na fara kai ki gidanmu wurin moma, na san ita ba za ta wulaƙanta ki ba. Kuskure na ne ma da na kawo ki wurin Faɗuwa tun farko," ya faɗa a ƙoƙarinsa na kwantar mata da hankali. Ɗago idanunta ta yi suka shiga cikin nasa, kallonsa take kamar yadda shi ma itan yake duba almost 5 seconds. Ɗaga masa kai ta yi bayan ta sauke ajiyar zuciya lokacin da ta gama karantar komai da ya shafi rayuwarsa gaba ɗaya daga cikin idanunsa. "Kin amince na fara kai ki wurin mamata kafin na kai ki wurin antin taki daga baya?" Ya tambaya yana duban ta. "Eh, na amince domin na yarda da kai," ta bashi amsa tana sakar masa murmushi. Gyaɗa kai yayi sannan ya buɗe mata motar ta shiga, shi ma ya zaga ɗaya ɓangaren mazaunin direba sannan ya ja motar suka bar gidan. Zaman kurame suka yi a motar har suka ƙarasa Narayi Road, AMA Mansion. A bakin babban gate na mansion ɗin suka hango mace tsaye, ga kuma securities da ke tsaron gate ɗin, da alama so take ta shiga ciki, su kuma basu bata dama ba. Tsayar da motar Arman yayi a gefe da su tare da fitowa yana tambayar abin da yake faruwa. Da sauri ɗaya daga cikin security ɗin ya bashi amsa da faɗin, "A'a, wai ko dai ba nan ne gidan Alhaji Abidin Muhammad Adnan ba?" Matar da ke tsayin ta riga wannan security da faɗin hakan tana ɗauke dubanta daga kansu bayan ta gama galla musu harara cike da takaici bata mata lokaci da suka yi. Sannan ta ƙarasa maganar tana duban Arman. Jinjina mata kai Arman yayi tare da bata amsa da faɗin, "Haka ne, nan ne." Murmushi matar ta saki tana hamdala a fili sannan ta ce, "Kuma a nan Sheikh Anwar yake da zama tare da matarsa Anwara ba?" Jin abin da ta faɗa ne ya sa Arman duban security ɗin ba tare da ya bata amsa ba, sannan ya bashi umarnin da ya buɗe mata gate ɗin. Cikin girmamawa security ya amsa masa tare da bin umarninta ta hanyar buɗe mata gate ɗin ta shiga. Komawa shi ma Arman ya yi cikin motarsa sannan ya ƙarasa ciki. Hango Wannan matar ya yi tsaye da alama bata san ta inda za ta fara ba ne, duba da irin girma da mansion ɗin gidan yake da shi. Ƙarasawa ya yi gurinta tare da tsayar da motar, ya sauke gilas yana mata nuni da ta shiga ciki. Ai kuwa da saurinta ta buɗe gidan baya ta zauna. Bai ce komai ba ya ja motar ya ƙarasa sakan gate, sai da ya ɗan ƙara tafiya sannan ya faka motar gaba ɗaya suka fito. La uncle na, maganar da ya ji ne ya sa shi saurin waigawa bayansa ta inda ya jiyo sautin muryar. Ai kuwa da saurinta ta ƙarasa gare shi tare da yi masa side hug cike da farin cikin ganinsa. Nana da suke tare tana daga tsaye gefe guda tana sakin murmushi. Uncle na, wurin momi na ka zo kenan? Hayam ta tambaya bayan Arman ya raba jikinsu. Fuskarsa ɗauke da ƙayataccen murmushi. Hayam bata ma jira ya amsa mata ba ta ci gaba da faɗin. Ai ni uncle fushi ma nake yi da kai domin baka zo taron makarantar mu ba. Sannan mun dawo tsawon kwanaki baka shigo gidan nan ba bare na ganka. Na ji daɗi duk da ina fushi. Ta ƙarasa magana tana turo baki, ita dai a dole fushi take. Yana yar dariya ya lakuce mata hanci tare da ƙoƙarin kare kansa da faɗin. Ayya sorry shalele, kin san uncle ɗin naki ne baya samun lokacin kansa sam, amma a yi masa afuwa ba zai sake ba. Murmushi Hayam ta yi, ba komai uncle, ai ba zan ma iya fushi da kai ba. Good girl, ya faɗa tare da ci gaba da faɗin. Da alama momin ki ce ta yi baƙuwa, ki shiga da ita ciki. Ya faɗa yana mata nuni da wannan matar. Kallon matar Hayam ta yi tana murmushi sannan ta kuma duban shi. To uncle, amma kai ba za ka shigo ba ne? Ka daure ka shigo please. Jinjina kai ya shi kanshi ba zai iya tuna wani ya zo duba jikin matar dan uwan nasa ba. Wannan dalilin ya sa ya amsa mata da faɗi tare da yi ma Kalisa alama da ta biyo shi. Gaba ɗaya suka shiga ciki. A falo suka tsaya, Hayam tana faɗin za ta shiga ciki ta fito da momin nata. Suna nan falon Hayam bata jima ba suka fara jiyo sautin tsohuwar wheelchair da Anwara ke zaune kamar koyaushe yana tunkaro su. Baza idanu wannan matar ta yi tana kallon hanyar da take jiyo sautin cike da wani irin zumuɗi na son ganin ƙanwar tata tun ta yarinta, wato Anwara. Har wani murza ido take domin ta shirya ma ganin yadda Anwara ta koma, ganin har wannan katuwar budurwar gare ta a matsayin ɗiya sai dai me. Cak numfashin wannan mata ya so tsayawa sakamakon mummunan gani da idanunta suka yi cike da rashin aminta da abin da idan nata ke gani. Ta saka hannu tare da murzawa sannan ta buɗe tare da sake watsa su a saitin wurin da ta yi wannan mummunan gani. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ta furta a fili kuma a ruɗe, tsabar ruɗu bata san lokacin da ta ƙarasa gaban Anwara da Hayam ke ƙoƙarin gyara mata karkacewar da kanta yayi ba. Zubewa ta yi tana ƙara kallonta don son tabbatar da ita ce ɗin domin ta kasa yarda da wannan al'amarin. Anwara ta, wai ke ce kika dawo haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ki min magana mana Anwara. Menene ya faru da ke tsawon waɗannan shekarun da ba ma tare? Sumbatu kawai wannan matar ke yi tana duban Anwara cike da tashin hankali, ta rasa ma me za ta yi. A hankali Anwara ta fara karkato da kanta da son ganin wannan matar da hawaye ya gama wanke fuskarta. Tabbas duk da wannan naƙasin da ta samu tana ji kuma tana gani, tabbas ko da shekaru 100 za a shafe ba za ta manta wannan muryar ba. Bakinta ne ya fara rawa tana so ta yi magana amma ta kasa, da hakan ya ba yawu fara zuba. Da sauri Hiyam ta fara goge mata, duk da haka Anwara bata daina yunƙurin magana ba. Tana sautin ya fito daga maƙoshin Anwara da ƙyar. Da sauri matar ta ɗaga mata kai tana murmushi tare da hawaye. Anwara ta, ki yafe ni, tabbas ni ce Salame ƙawarki tun ta yarinta. Zuwa yanzu Arman ya gane wace ce matar a wurin Anwara, saboda haka ya kama hannun Kalisa tare da juyawa domin su tafi. Dakata yallaɓai, dan Allah zan iya sanin menene ya faru da Anwara har yayi sanadiyar zaman ta haka? Dan Allah ka taimaka ka sanar da ni dukkanin abin da ya faru a duk waɗannan shekarun domin ban san komai da ke faruwa ba. Hasali ma bana ƙasar tun sati 2 da tona asirin Malam Idi da Anwara ta yi. Iyayena suka damƙa ni hannun ƙanwar mahaifina da ke zaune a Cyprus, a can na ci gaba da rayuwa. Tsawon waɗannan shekaru sai jiya na dawo ƙasar nan, shi ma saboda aure na ya gabato. Matar da Anwara ta ambata da Salame ta faɗa hakan tare da ci gaba da faɗin. A halin yanzu ni dokta ce, kaga kenan idan na san abin da ya faru zan iya ba da nawa taimakon domin ganin Anwara ta samu lafiya. Duk da ba fannin ciwon nata na karanta ba, amma akwai likitoci da na sani waɗanda suke aiki a fannin. Tunda ta fara maganar, Arman da ya dakata da tafiyar yake sauraron ta bai katse ba har sai da ta yi shiru dan kanta. Duban Hiyam ta yi tare da faɗin, ƙaraso da mominki daga nan. Da sauri tun kafin Hiyam ta yi abin da ya umarce ta, Dr. Salma ta riga ta ta hanyar ƙarasawa ga Anwara tare da ƙarasawa da ita tsakiyar falon. Zama ta yi a ƙasan kafet gefen Anwara, ta ƙi ta saki ko da wheelchair ɗin da Anwara take kai ne. Magana Arman ya yi.
Ta hanyar faɗin, "Bana tunanin ciwon nata na asibiti ne." "Kamar yaya? To idan ba na asibiti ba ne, na menene?" Dr. Salma ta tambaya da sauri. Wannan karan Arman duban Nana da ke tsaye gefe yayi tare da cewa, "Nana, ku shiga ciki wurin Moma da wannan baƙuwan, nima ina nan tafi." Ya faɗi hakan ne ganin Hiyam har ta fara kuka, kuma ya san dalilin ba zai wuce akan halin da mahaifiyarta ke ciki ba. Tare da Hiyam ɗin suka tafi ba don taso ba. Da wannan damar Arman ya yi amfani da wurin zayyane ma Dr. Salma dukkanin abin da ya sani ya faru a waɗannan shekaru da kuma dalilin kasancewar Anwara a yadda take yanzu. Ya salam, sam na kasa gasgata wannan rikitaccen al'amarin. Anya ko ba wata a ƙasa a ce wai sanadiyar abin da Anwara ta yi wa Malam Idi ne zai yi mata wannan baƙin asiri, kuma a ce har ya mutu asirin bai warware ba tsawon waɗannan shekaru? Anya kuwa? Kuma gashi an ce mijinta shahararren malamin addini ne, amma bai iya ya taimaka mata ba tun da an ce sihiri ne. Ni kam gaskiya lamarin ya ɗaure min kai, yana da kyau dai a natsu a bincika gaskiyar lamarin domin akwai wata a ƙasa. Dr. Salma ke wannan magana tun bayan gama sauraron Arman da ya yi ta bayanin komai da ya faru. Shuru Arman ya yi yana nazarin maganar ta, tabbas ko shi kansa lamarin na Anwara yana ɗaure masa kai, amma kasancewar ba wata jituwa ce tsakaninsa da ɗan uwan nasa ba Anwar, shi yasa bai taɓa ya magantu ba kan lamarin. Kuma su ma iyayen Anwaran babu wani mataki da suka ɗauka a kai. Dr. Salma ta kuma tambayar lokacin da ta miƙe ta ƙarasa ga Anwara tana gyara mata karkataccen kai. Shekaru 3 kenan da rasuwar iyayen nata ta hanyar hatsarin mota. Wani irin bugawa ƙirjin Dr. Salma yayi cike da tashin hankali jin abin da Arman ya ce wa iyayen Anwara sun rasu. Wannan maganar yake tabbatar mata da tabbas akwai wata a ƙasa, dole duk wannan abu akwai mai shirya shi. A hankali siraran hawaye suka gangaro daga idan Anwara da kanta ke karkace tana sauraron su. Lumshe idananta ta yi, zuciyarta na ƙuna da raɗaɗin da a ce yau ko da motsi za ta samu hannunta yi tofa da ta yi amfani da wannan damar. To rubutu ne ta yi domin warware gaskiya ga kowa, duk da sirrin da ke ɓoyen zai yi matuƙar girgiza kowa kuwa. "Moma, wannan ita ce Kalisa, yarinyar da nake baki labari," cewar Arman lokacin da suke zaune a falon Moma shi da ita, sai kuma Kalisa da ke rakuɓe gefe guda. Ba a daɗe ba da tafiyar Dr. Salma, bayan ta shigo wurin Moma sun gaisa sannan ta tafi. Bayan ta tabbatar musu za ta dawo, kuma ta roƙi Arman da kar ya sanar da kowa tattaunawar da suka yi, har ta nema da ya taya ta domin gano gaskiyar lamarin don ba za ta iya ita ɗaya ba, dole tana buƙatar taimakekeniya. Daga ƙarshe dai sun yi exchanging number na juna sannan Dr. Salma ta tafi. Murmushi ne ƙayatacce a fuskar Moma, ta dubi Kalisa tana faɗin, "Masha Allah, sannan ki kin ji ɗiyata, menene sunanki?" Ta tambaya tana duban ta cike da kulawa. "Kalisa." Kalisan ta bata amsa cikin sanyin muryarta. "Masha Allah, ki saki jikinki da mu kin ji yar albarka, insha Allah kafin jikin naki ya warware ki koma ga ahalinki, zaki ci gaba da zama a nan tare da mu." Da jin abin da Moma ta faɗa jikin Kalisa ya fara rawa, hawayen da take so ta yi tun bayan farfadowarta ta tsinci kanta a asibiti amma suka ki zuwa, sai yanzu suka wanke fuskar ta cike da tsananin tashin hankali na tunawa da Adana da ta yi. Ta fara girgiza kai, bakinta na rawa tana faɗa, "Na roƙe ku da ku taimaka kar ku mayar da ni wurinta domin kashe ni za ta yi. Hakan shine burinta, shi yasa ta aikata min abin da ta yi domin ganin na mutu." Ta karasa magana tana fashewa da kuka. Da sauri Moma ta tashi tare da karasawa gare ta tana lallashinta tare da tambayarta da faɗin, "Wace ce haka za ta kashe ki, kuma menene kika yi mata?" Da sauri cikin fitar hayyaci Kalisa ta ce, "Adina ce." "Adina kuma? Wace ce Adina?" Arman ya miƙe shi ma daga inda yake ya ƙarasa wurin yana tambayar haka. "Kina ji ba yarinya ta Kalisa, shin za mu iya sanin wace ce wannan Adina ɗin da kuma dalilin ta na son kashe ki?" To mai sauraro, bari mu dakata ana da karanto muku wannan littafi mai suna Ba Tabbas.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood